أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau 12 ga watan Ramadana, shekara ta 1447 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya yi daidai da 1 watan uku shekara ta 2026 bayan haifuwan Sayyidina Isa alaihi salam. Har yanzu dai muna cikin Suratu Yusuf. Bismillah, Sayyidina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin labarin da yake ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin abin da ya shafi labaran magabata annabawa da manzanni, a nan ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk abubuwan da suka gudana tsakanin Sayyidina Yusuf alaihi salam da ‘yan uwansa, labarin manzancinsa da abubuwan da suka faru da shi. Bayan to Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cikan masa da ni'ima, kamar yadda ya ga mafarki ya tambayi babansa, babansa ya ce masa: "Wa kazalika yutimma ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu wa Ibrahim wa Ishaq." Hakan nan Ubangiji zai zaɓe ka, sa'an nan ya cika maka ni'imarsa. Wannan ni'iman ɗaukaka darajarsa, bashi annabci da manzanci, sa'an nan bayan wahalhalu da musibu daban-daban ya zo ya sada shi da ‘yan uwansa, ya haɗa su bayan shaiɗani ya rarraba tsakaninsu, ya zo ya haɗa su wuri ɗaya. To kaga a nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya cika wa Sayyidina Yusuf alaihi salam ni'imarsa, ya cika masa duk abun da yake buƙata, kuma duk abun da ya gani a mafarki Ubangiji ya basa. To bayan zuwan iyayensa sun haɗu, sun gana, sun yi magana, sai Sayyidina Yusuf, wasu malamai sun ce Sayyidina Yusuf can saura kaɗan ya rasu ne yayi wannan addu'an, wasu kuma suna ce bayan haɗuwansu ne. Me Sayyidina Yusuf yayi? Ya ce: "Rabbi qad ataitani minal mulki." Ya Ubangiji, ka bani wani abu daga cikin mulki. Malamai sun ce wannan maganan akwai ladabi da hadarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kuma, wato ga kada ka nemi fiye da shi. Wato in za ka nema, ka nema a wurin Allah, amma ka sani ikon Allah yana samanka. Allah zai iya juye halin da kake cikin ta nan in baka yi godiya ba. Na'am. Wa 'allamtani min tawilil ahadith, fatiris samawati wal ard. Kai ne wanda ka fara halittan sammai da ƙasai, ko ka ƙaga halittan sammai da ƙasai. Anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Kai ne majibinci na a nan duniya, kuma majibinci na a can lahira. A nan duniya, duk da mulkin da ka bani, da wannan ilimin da ka bani, kuma da duk wata ni'imata da ka cika mun, ka tare yana, ba na neman komi a hannun kowa a wannan duniya, kuma ba na neman komi a wurin kowa a can lahira. Duk abin da nake nema a wurin ka kai ya Allah. Wali fi dunya wal akhirah. Sa'an nan yayi addu'a, ya ce: "Tawaffani musliman."
Ka karɓi raina ina cikin musulunci, ina cikin kaɗaita ka, ba na saba maka, bin dokokinka, a lokacin ka karɓi raina. To a nan malamai sun ce a cikin annabawa babu wanda ya fara roƙon mutuwa, shi Sayyidina Yusuf shine na farko wanda ya roƙi Allah mutuwa. Don in ka duba addu'o'in annabawa da suka zo a Ƙur'ani ga baki, manzanni da suka zo a Ƙur'ani, babu wanda ya addu'a kamar na Sayyidina Yusuf wanda ta shafi mutuwa a kashe shi. Sauran sai dai kafinsa wanda ya riga sa, sauran duk sun zo daga bayansa ne. Amin ne musulman. To an ce domin ja'is ne a shari'ar su ka roƙi Allah mutuwa, amma a shari'ar musulunci, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani abin da ya sauka a kanka na ibtila'i ka shiga cikinsa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in fa ya zama dole za ka roƙi mutuwa, to kada ka ce Allah ya matar da ni, ka ce Allahumma amitni in kana al-mamatu khairan li wa ahyini idza kanat al-hayatu khairan li. Idan mutuwa ce tafi alkhairi, to Allah ka karɓi raina. Idan ko zama a nan duniyan shine yafi alkhairi, to Allah ka aje ni. Malamai sun ce hikima a cikinsa, la'alla in kana salihan yazidu salahan wa in kana fasidan yurja lahu tauba. Idan yana cikin shari'a, yana cikin aikata kyawawan ayyuka, za a bashi tsawon kwanaki don ya samu ya ƙara aiki mai kyau, don ya samu guzuri mai kyau, guzuri da yawa. Amma man saqulat mawazinu fa huwa fi 'ishatin radiya. In ko yana cikin aiki ne mara kyau, ana tsammanin ya zo ya tuba ya shiga ƙarƙashin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Shi Sayyidina Yusuf ya ce tawaffani musliman, ka karɓi rayina alhali ina kasa ina cikin musulunci. An ce bayan addu'an nan yayi kwana 3, wasu kuma sun ce wani magana daban, wallahu alam bi haqiqatil qawli. Na'am. Ka karɓi rayina ina cikin musulunci. Wa alhiqni bis salihin, ka isar da ni ko ka sadar da ni da magabata salihai, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ishaq, gasu ya isar da su. Domin in mutum zai rabauta a duniya, ka samu duk abin da ka samu a duniya, ka je lahira kuma aka ce a ce wanda za a barka tare da su irin su Fir'auna da Mahamana da makamantansu da zalimai, kaga ba a ci riba ba, wahala ne aka yi. Amma a samu riba ta duniya nan ana cikin imani, a je lahira kuma a samu tarayyan fiyayyen halitta.
من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Zalika min anba'il ghaibi, wannan daga labaran gaibu ne wanda muke maka wahayi zuwa, muka yi wahayi da su zuwa gare ka. Wato wannan labarin nan da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun lokacin Sayyidina Nuhun alaihi salam, Sayyidina Hudun, Sayyidina Salihun, Sayyidina Lutun, Ibrahim, nuhiha ilayk. Yace ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuk, sanar da shi da su baka tare da su lokacin da sun taru suna kukkulla makirce makircen nan. Sai Allah ya ce wama aksarun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafi yawa daga mutane, ya ce ko da kayi kwaɗayin su yi imani, su bi Allah, su bi annabi, ba za su yi imani ba, ba za su ba da gaskiya ba, kaman kafiran Quraisha. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta kiransu, ya bar su kaɗan, ya dawo ya kiransu, Allah yana so ya nuna mishi ko da kayi kwaɗayin gabaki ɗaya su yi imani su musulunta, ba za su yi imanin nan ba. Don ƙaddarar Allah ta riga ta yanke musu hukunci, wa'annan kafirai ne, kamar yadda ya halicci wasu ‘yan wuta, wasu ‘yan aljanna, to wa'annan ‘yan wuta ne, ba imani za su yi ba. Walau harasta bi mu'minin, ko da kai kwaɗayin cewa su yi imanin, ba za su yi imani ba. Na'am.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Kuma baka tambayan su wani lada fa karanta musu alqur'ani da kake yi, bayyana musu ayoyin da kake yi, kai fa ba neman wani lada ne balle su ce kai kana bukatan abun hannunsu su bugire maka. A'a, Allah ne ya nufe su da wannan, yace in huwa illa zikrul alamin, kai dai abun ka tunatarwa ne wa mutane, wa talikai. Naka tunatarwa ne ma talikai, sun baka ba su baka ba, kai baka bukatan nasu. To inda wani ne misali ya san kana kwaɗayin abun hannunsa, shine ai zai yi maka kallon reni ko kuma zai ƙika.
Don yana cewa ne yana son hannu, abun hannuna, ko kuma yana kwaɗayin kaza, ko ba haka ba? Yanzu a rayuwar duniyan nan, misali yadda aka saba ga samari, ku haƙuri fa, an ga kaman matashi gidanka akwai yara mata da sauran, sai ka ga wani kwatsam wani lokaci kawai sai kaga ya fara yin biyayya, yana zuwa, tsammanin ka nan hankalin ka zai a wannan ba mamaki ya zo yana son ya aure daga gidana ko yana nema haka, ko ba haka ba? To haka ma a sauran abubuwan ma gabaki ɗaya. To shi su annabawa babu wani abun da suke buƙata a hannun mutum, don su suna tare da mai duka. Duk wani abu da suke so, ko ma a mafarki ne sun so shi, zai zama da gaske, zai tabbatar musu. To me suke buƙata? Allah ya ce wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, baka tambayan su wani lada akan kiran nan da kake yi musu da su zo su bi Allah. In huwa illa zikrul alamin, hakika shi face wato tunatarwa ne ga talikai, ba Allah shi kadai ba. Nawa irin wa'annan ayoyin nan suna biya ta kansu suna wucewa, alhali ko su suna bujure musu, ba sa amfana da su, ba sa tunaninsu. Me yasa? Domin Allah bai ba su daman yin tunani su samu imanin nan ba. Yamurruna alaiha, suna wucewa ta kanta, wahum anha mu'ridun, alhali so wasu malamai sun ce wannan ba kafirai kadai ba, har mutane muminai ga baki ɗaya suna cikin wannan halin. An ce idan mumini ya tsaya yana tunani a cikin ni'imar Allah tabaraka wa ta'ala da ayoyinsa a cikin abin da zai tarar da shi a cikin rayuwarsa ta yau da kullum, zai ƙara imani ne. To muddin kaga mutum ba ƙara imani yau yake yana jan baya ba, shi ma mu'rid ne, yana mai bujurewa ne wasu ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Kuma Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wa ma yu'minu aktsaruhum billah, kuma ya ce wasu daga cikin su ba sa, mafi yawan cikin su ba sa imani da Allah face suna aikata abin shirka. Malamai sun ce wannan ayan ta sauka akan, sun rabu akan tafsirinsa. Na farko sun ce ta sauka akan ka mushrikai wanda suke cikin Makka, mabiya wannan wanda suke cikin Makka da Madina, tana magana akan su ne. Sun yarda idan kan tambaye su man khalaqa samawati wal arda la yaqulunna Allah. Amma idan sun zo tawafi za su ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak illa sharikan laka wa ma malakt. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yana kusa da Kaaba, in sun zo suna irin maganar labbaik Allahumma labbaik, suna cewa labbaik Allahumma labbaik, sai ya ce musu ya isa haka shikenan, wancan kar ku faɗa na gaban. La sharika laka illa ma malakta dinna, ai wannan shirka ne. To wasu malamai sun ce wannan ayan ta sauka kan mushrikai, wasu sun ce a ta sauka ne akan munafikai, wato suna bayyana imani alhali ko suna ƙudire shirka a cikin zukatansu, kafirci da sauransu. In ce ayan tana magana a kansu ne, wa ma yu'minu aksarun billahi illa hum mushrikun. Wasu malaman tafsiri sun ce a'a, wannan ayan nan ta ba magana akan munafikai take, tana magana akan masu riya, domin riya shine ƙaramar shirka. Domin duk mutumin da yake aikata aiki don riya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar kiyama yunadi munadin, zai ce duk wanda yayi shirka a cikin aikin da ya aikata, wato ya nemi tarayyan wani ba Allah ba a cikin aikin, za a ce mishi ka je ka nemi ladan a hannun wanda ka hada shi da ubangijin nan Allah. Ita ma daga cikin Isra'iliyat ne akan wani ko manzon Allah makwabcinka, sai ka je ka samu ladan a gun makwabcinka. To haka to Allah anan malamai suna cewa Allah yana ce mafi yawa ba sa ba da imani sai sun haɗa shirka a cikinsa. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun, face sai sun haɗa shirka. Shine to kaman an ba da misalai da yawa, kaman Sayyidina, Allahumma salli, Sayyidina Huzaifa ya shiga wata rana, ya zo ya shiga gidansa, la yadkhul buyutuhum ash-shirk ko kuma abu makamancin haka. Wato duk wani abu wanda zai sa ka ɗau abun Allah tabaraka wa ta'ala ko kuma abin da Allah ya kaɗaita da shi ka ɗaura mishi, ya zama shirka in ka yi haka. Amma fa matsalan ba kamar yadda yanzu malamai za ka ji Ana magana idan ka girmama wa wani mai daraja, wani malami wanda Allah ya ɗaukaka shi, ka girma, sai a ce ka yi shirka. A'a, kullum ana faɗa, duk wani wata girmamawa da ake yi wa bayin Allah salihai, iyakan tunanin da ake yi a kanta, wannan salihi ne kuma bawan Allah, bai wuce wannan ba, bai wuce wannan ba. Kaga duk tunani sama da wannan ya zama wani abu daban, ba yadda suke tunani ba. Kuma abun kuskure ne a ɗauki ayoyin da ake magana, suke magana akan mushrikai ko kafirai, a fassara su akan musulmai da suke cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban kuskure ne. Na'am.
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون؟
Na'am, anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, haka ne? Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa afa aminu an tatiyahum, shin za su amince ne ko kuma ko sun sani, suna da tabbas na cewa wata aya ghashiya, wato wani su ba tare da suka shirya mishi ba, ghashiya kwatsam ba tare da tsammanin su ba, kiyama, kamar yadda muka faɗa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata qamat qiyamatu, ai kiyaman ka tana zuwa, wato kana mutuwa, mutum bai san lokacin da zai mutu ba, ko ba haka ba? Kuma azabar Allah anan akwai abu ɗaya, ko da ta zo wa mutum a cikin shiri, wani shiri ne zaka iya ka tare da shi azabar Ubangiji tabaraka wa ta'ala? Ai babu shi, babu wani shirin da zaka iya kai wa azaban Allah. Shin manzon Allah anan, Ubangiji yana gaya manzon Allah, shin wa'annan kafiran nan sun amince ne da azaban Allah ta zo musu ba tare da sun shirya mata ba, wata gashiya, wani azaba daga azaban Allah, aw tatihum sa'a, ko kuma kiyama ta zo musu baghtatan kusan ba tare da sun ba, hum yash'urun, alhali ko su ba su sani ba ko ba su shirya mata? Sun amince wannan ne, suna da tabbas, wato suna da tabbas wannan hakan bare faru da su ba. Su kafiran ba su da wannan tabbas, ba su da wannan tabbacin. Allah yakan iya kawo azaban, yakan iya kawo mutuwa lokacin da ya ga dama, ka shirya ko baka shirya ba. Na'am.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Shi ne tafarkina, ko kuma ana minal mushrikin, ni ban kasance ba ɗaya daga cikin mushrikai.
دار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون؟
To daga cikin halin mushrikai kafirai na Makka, rashin imaninsu da damun da suke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi yawa. Wata rana su ce mishi, me yasa bara a aiko da mala'ika ba kamar yadda muka karanta ayoyin da suka gabata? Me yasa to bara a saukar mishi da wata aya ba kamar yadda aka saukar wa Saleh, an kawo mishi naqa, an saukar wa Hudu, ko waye an bashi aya, me yasa shi bare zo da wata aya ba? Me yasa ba? Suna ta tambayoyi irin wa'annan. To anan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce musu, ka gaya musu, wa ma arsalna, ba mu aiko a gabaninka ba da wani face mutum ne wanda ake masa wahayi. Kenan anan maganan su na cewa aiko da mala'ika bata taso ba. Duk manzanni da Allah ya aiko su mutane ne kaman ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, min ahli alqura, kuma daga mutane mazauna alƙaryun nan ne, mazauna gariruka. Wato anan shine malamai suna ce Allah bai aiko da wani manzo daga ƙauye ba, sai dai daga hadira. Nan ƙura ba daban, badiya daban, ba kaman a harshen muna yanzu anan mun ce ƙarya muna nufin ƙauye da ita. Anan akwai bambanci tsakanin ƙarya da badiya. Badiya wato waje ne wanda an ɗan shirya gidaje ɗaya, biyu, uku haka, mutane suna zaune, babu kasuwa. Duk wanda zai aiko su mutanen birane ne. Sai Allah shine ya ce musu mutum ne daga cikin birni ne wanda za a aiko shi, ba mala'ika ba. Ka gaya musu wannan. Shin ba za su, afalam yasiru, shin ba za su tafiya a cikin ƙasa ba, fil ardi, su duba, fayanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, su je su duba yaya makoman mutanen da suka ɗauki halayya irin nasu, yaya makomansu ta kasance. In dai mutanen Samud ba sa nesa da Madina, mutanen Salih su ma haka, mutanen Lut su ma haka, wanda ya nesa ma yana Sham ko Urdun, tafiyan kwana 10, 20 ne, su tafi mana su je su duba. In ba su da labari ma su tambaya me ya faru da su wa'annan da sun ƙi bin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Daman makomansu An halakar da su ne. Su je su duba me yasa ba za su tafi ba. Fa yasiru fil ardi fa yanzuru kaifa kana aqibatu allazina min qablihim, su duba su yi su ga me yaya makomar waɗanda suka gabace su ta kasance. Wala darul akhiratu khair, haƙiƙa gidan lahira shine mafi alkhairi ga wanda yana imani da Allah, yana imani da annabawansa gaba ko da manzanninsa. Lillazina amanu, ga waɗanda suka yi Lillazina taqaw, ga waɗanda suka yi taqawa, sun ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala a cikin ayyukansu na yau da kullum.
للذين اتقوا.
Na'am.
أفلا تعقلون؟
Shin ba za ku yi hankali ba, ba za ku hankalta ba idan kun tambaya wanda sun bujirewa Sayyidina Salih me ya faru da su ne? Wanda sun bujirewa Sayyidina Shu'aib me ya faru da su ne? Wanda sun bujirewa Sayyidina Lut alaihi salam me ya faru da su ne? Waɗanda sun bujirewa Sayyidina Yusuf alaihi salam me ya faru da su ne? Waɗanda sun bujirewa Sayyidina Musa da Harun alaihi salam me ya faru da su ne? Ku je ku duba mana idan ku masu hankali ne. Ai mai hankali ne in ya ga abin da ya faru da na gaba, in yana da hankali dole shine idan kamar mai kuke cewa, idan gemun dan uwan naka ruwa, shafawa naka ruwa. Ta kaga misali ne yana wurinsa. Misali zaka iya tambaya me ya jawo ya fada a cikin wannan. Kaga anan zaka ɗauki matakai, duk wani abun da ya ja ya fada a cikin wannan, kai bara ka fada a cikinsa ba. Yanzu da Allah ya kawo ambaliya, duk wanda ya tashi gini zaka ga sai ya ɗaga blok biyu uku, sa'annan zai ajiye ƙofa, ko ba haka ba? Domin an ga aya. To wa'annan su kafiran ya kamata su je su duba abin da ya samu magabata na kafirai wanda sun kafirce da manzanni, domin su yi hankali su dawo su bi hanyar Allah, shine yafi musu alkhairi. Na'am.
حتى إذا استيأسوا الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فننجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Hatta iza stai'asar rusul, Ubangiji anan tabaraka wa ta'ala yana ce har izuwa lokacin da manzanni za su ebe tsammani cewa waɗannan da ake kiransu da su zo su bi tafarkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba za su sake ji ba. Sa'an nan kuma muminai da suke tare da su za su yi tsammani, wato annabawan ko manzannin za su yi tsammanin waɗanda suke tare da su ɗinnan, waɗanda suke tare da annabawa za su zaci, ba annabawa ba ne suna zato, domin akwai hadisi da Sayyida Aisha Az-Zubair ya tambaye ta akan wannan ayan nan. Waɗanda suke tare da su manzanni muminai kenan, su kuma su zaci cewa an ƙaryata su shikenan, komi nasu ya riga ya ƙare. A nan lokacin Allah ya ce wa zannu an quzibu ja'ahum nasruna, sai taimakonmu ya zo musu. Annabawa su ebe tsammani akan kafirai.
قد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana ce laqad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Haƙiƙa da akwai labaransu da la cikin labaran waɗannan da suka gabata, annabawa ko manzannin nan, da akwai abun dubawa a ciki, akwai wato ya kasance a cikin waɗannan abota hankula. Ma'abota hankula za su wa'azantu da abin da ya faru wa annabawa, amma wanda ba su da hankali Za su ji labarinsa ne kawai su wuce su bar shi a baya. Nan shine abin da aka Allah yake nufi da shi. Yace ma kana hadisan yuftara, bai kasance wato magana ne wanda ake kirkira shi ba, ake kirkira shi ba, wato labarai ne na gaskiye. Allah yana baka labarin su gaskiya akan gaskiya har ya iso wurinka. Wato Allah ya faɗa wa Jibril, Jibril ya zo ya gaya maka kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kai kuma ka gaya musu, babu abun ƙarya a cikinsa, ba kirkire shi ba. Na'am, walakin tasdiqan allazi bayna yadayhi, amma kuma har yanzu wato shi yana mai gaskata abin da ya zo a gabaninsa. Taureta ne, Zabura ne, Injila ne, duk waɗannan littattafan nan, abun da ya zo a cikin Alƙur'ani na labarai ya zo ne yana mai gaskata labaran da suka zo a cikin waɗannan littattafan nan. Wannan na farko kenan. Sa'an nan kuma abun da aka canza shi a cikinsu zai tabbatar da gaskiya kuma ya shafe wancan wanda ba gaskiya ba, an kirkira an saka. Kaga huwa mukammilun lima qablahu walakin tasdiq allazi bayna yadayhi. Yace wa tafsila kulli shay, sa'annan rarrabe, bayyana komi da komi, filla filla, babu abun boyewa a cikin sa. Na wa tafsila kulli shay wa hudan, sa'annan kuma shiriya ga waɗanda suka yi imani da shi, kuma ma'abota hankula fa. Shi Alqur'ani shiriya ne. Ƙissoshin nan da ake faɗansu, labaran da aka zo da su a cikin Alƙur'ani, shiriya ne ma waye? Ma'abota hankula, masu tunani, waɗanda suka yi imani. Wa rahma, sa'annan rahama, liqaumin yu'minun, ga mutane wanda za su yi imani, suka yi imani, sun ba da gaskiya. A takaice dai, Ubangiji yana gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wayannan ƙissoshin da muka gaya maka, labaran nan da muka baka shi, labarai ne na gaskiya, ba wai an ƙirƙiro su ba. Labarai ne wanda suna nan a cikin littattafai da suka gabata, Zabur da Injil da Taurat da makamantansu. Su kuma labarai ne wanda akwai abun lura, akwai shiriya da rahama a cikinsu, amma ba kowa ba, sai muminai da suka bi ka. Amma wa'ancan kafiran ba za su amfana da komi ba daga cikin wa'annan labarburka da muka baka su ba. Na'am, a nan shine aya ta ƙarshe a cikin Suratu Yusuf alaihi assalam. Wato in mun duba Suratu Yusuf daga farkonta zuwa ƙarshenta, tana koya haƙuri, tana koya mana haƙuri, tana koya mana yaƙini da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk abin da Allah ya nufe ka da shi na alkhairi, in ka kyautata zato, za ka tarar da shi. Wato mu kyautata zato da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan kuma tana koya mana kada mu sakawa wadda suka yi mana abu mummuna da mummuna. Wato ko da yaushe idan an yi mana sayyi'a, mu yi ƙoƙari mu yi hasana. In dai an duba abin da ya zo a cikin Suratu Yusuf daga farkonta zuwa ƙarshenta, su wa'annan abubuwa uku ne a cikin halayenmu. Babban abu a cikinta kuma shine kaɗaita Ubangiji. Ma ta'buduna min duni illa asma'an sammaytum wa antum wa aba'ukum. Na bismillah sayyidina.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, Suratul Ra'd sura makkiya ce, sai aya biyu, amma malamai sun yi ikhtilafi, wasu sun ce madaniya, wasu sun ce makkiya, amma ra'ayi mafi rinjaye sura makkiya ce, aya biyu a cikinta su ne wanda ba makkiya ba, a saukar da su a Makka ba, tsakanin Makka da Madina aka saukar da su. Na'am, Ubangiji ana yana ce alif lam mim ra. Allah ne ya san ma'anan waɗannan kalmomin, duk da malamai sun yi ta ƙoƙari sun ba da bayanai da yawa, amma Allah ya san ma'anansu. Tilka ayatul kitab. Fin Alƙur'ani ne, domin shi ya tattara, kamar yadda Allah ya faɗa, duk labarai da suka zo a cikin wancan sun zo a cikinsa, abin da ya zo ba daidai a can ba kuma ya zo ya shafe shi, ya tabbatar da gaskiya, ya kau da ƙaryan. To a nan tilka ayatul kitab, wa'incan ayoyin littafi. Littafi wani littafi ne? Wallazi unzila ilayka min rabbika alhaq, da kuma abin da aka saukar da shi zuwa gare ka na daga cikin gaskiya. Wato ayoyin gaskiya ne, an saukar da su. In kun duba ayan ƙarshe na Suratu Yusuf, Allah ya ce mishi ma kana hadisan yuftara, bai kasance wato labarai ne kuma gana ne wanda ana kirkirarsa ba. Shine Allah a nan ya ce yana tabbatar rab aya bil aya, ya ce unzila ilayka min rabbikal haqq, an saukar da shi zuwa gare ka daga wurin Ubangijinka da gaskiye, babu shakka, babu kokonto a cikin shi. Yace walakinna aksaran nasi la yu'minun, amma mafi yawa daga mutane ba sa yin imani, wato kafirai. To me yasa za a ce mafi yawa? Zaka ce aksaran nasi, an ce ka duba adadin musulmai da adadin wanda ba musulmai ba, wanne ne yafi yawa? Wanda ba musulmai ba ne in ka duba duniya su sun fi yawa, ba za su kai ɗayan ukun sauran wanda ba musulmai ba. Musulmai ɗin, musulmai ba za su kai ɗayan uku wanda ba musulmai ba, amma wanda ba musulmai suka fi yawa, suka fi yawa. To Allah a nan ya ce walakinna aksaran nasi la yu'minun, ba za su yi imani ba cewa wa'annan ayoyi. Duk inda ka je zaka ga sama ne. Damir din ba ma samawat ba. Malamai sauran kuma sun ce damir na haɗin nan a nan samawat din ne, ba akan amad ba. Amma a taƙaice ayoyin Qur'ani ai sun bayyana cewa Allah ne yana riƙe da wannan saman, babu wani ginshiki. A jo suratul Hajj mana, alam tara anna Allah, farkon ayan ne Allahu a ba shi ba ne aya sanna alam tara anna Allah ja'ala, a ba ita ba malamai gonaye ha eh a farko awwal al-aya, alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulka tajri fil bahri bi amrihi. Sa'annan ya ce wa yumsiku as-samaa an taqa'a 'ala al-ard, ya hore muku abin da ya kai ƙasa, sa'annan ya sanya jiragen ruwa suna gudu akan ruwa, ga sama kuma ya riƙe ta kar ta faɗa akan ƙasa. Wannan shine Allah. Fassaran ayan kenan. Wa yumsiku sama, Allahu allazi rafa'a as-samawati, ya daga sama bi ghairi amadin, ba tare da ginshiƙai wanda kuke ganin su ba. Yace summa stawa 'ala al-arsh, sa'annan ya daidaita akan al'arshi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wani hadisi, inna Allah khalaqa qaddara maqadir ahli as-samawati wal ardi bi 50 qabla qaddara makhaliq al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal ardina bi 50,000 sana ko bi 50,000 amin wa kana arshuhu 'ala al-ma. Wato Allah ya kaddara duk abin da zai kaddara ma halittun nan gabaki ɗaya kafin ya halicci sammai da ƙasa, a lokacin kuma al'arshinsa yana kan ruwa. Shine ma'anan hadisi. A nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa rafa'a samawati bighairi amadin tarawnaha, bayan halittansu kuma summa stawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi, daidaituwa wadda ta dace da shi, babu takyif, babu tamsil, babu ta'til, babu tajsim kuma a cikinta. Na'am. Summa stawa ala al'arsh, ya ce wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, sa'annan ya hore rana da wata. Rana tun an halicci duniyar nan, duk wanda suna nan tun an tashi, kullum wayewan garin Allah rana za ta fita daga nan, daga gabashin duniya, ko ba haka ba, za ta nufi yamma. Hakan nan wata zai fita yana ƙarami, ya ƙaru, ya ƙaru, ya ƙaru, har ya zo ya cika, ya ragu, ya ragu, ya ragu, ya dawo, ko ba haka ba? Tun an halicci duniya har yanzu, har zuwa yau, ba a taɓa cewa ba kai yau ranar nan fa ta ɗan jinkirta wani waje, ta tsaya ba ta zo inda ya kamata ta zo ba. Ya faru ne? To waye ke bayan wannan? Allahu tabaraka wa ta'ala. Shine ce wa sakhara shamsa wal qamar kullun yajri li ajalin musamma, kowanne daga cikin su yana guduwa ko yana horuwa, yana tafiya zuwa wani lokaci kayyadadde, tashin kiyama. Lokacin da za a ce wa jumi'a shamsu wal qamar, za a tara su gabaki ɗaya biyu a ce ku zana, aikin ku ya ƙare, shi kenan. Zuwa wannan lokacin to suna tafiya domin ku yaƙini, ku samu yaƙinin saduwa da Ubangijinku. Domin kana buƙatan in ka sadu da Ubangijinka tun a kabari kana shine tako na farko na kiyama. Za a tambaye ka, akwai tambayan kabari ko babu ita? Me za a tambaye ka? Wa ya halicce ka, ko waye ne Ubangijinka? Kamar yadda hadisi, man rabbuka.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa komi na rayuwanka daga farkon shi zuwa ƙarshen shi na ni'ima ne ko sai Allah ya tambaye ka. Har kafirai suna cewa, ya zo a can Suratul Kahf, wa qalu ma li hadha kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Shi yasa sai da Aisha radiyallahu anha tana cewa man nuqisha al-hisaba faqad uzzib. Idan an aje ka a wannan ba skeli ba, a kantan tambaya, idan an aje mutum a kantan tambaya, to sai dai Allah ya sauke. To ana so duk wani abun da za ka yi a rayuwar nan, kafin aikata shi ka samu amsan da za ka ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala gobe ranar kiyama. To muddin ka san baka da amsan aikata wannan abu, barinsa ya fi alkhairi, sai ka aikata abun da in an tambaye ka kace Allah, kai ne kace a Qur'ani mu yi sallah, kai ne kace mu yi zakka, kai ne kace mu yi imani, kai ne kace mu yi hajji, kai ne kace mu yi kaza, abun da yake cikin Qur'ani ko annabinka alaihi salatu wasallam ya umurce mu da mu yi kaza. In mutum ba shi da tabbas a cikin wannan, bare ba shi da tabbas akan wani aiki, to kada ya aikata shi, ya fi alkhairi, ba shi da amsa a da zai ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Na'am.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Har ila yau Ubangijin naka wanda ya saukar maka da Alƙur'ani, wanda shine ya ɗaga sammai ba tare da ginshiƙi ba, sa'an nan ya daidaita akan al'arshi daidaituwa da ta dace da shi, sa'an nan ya hore rana da wata suna gudana zuwa lokaci ƙayyadadde da izininsa da umarninsa, kuma shine yake shishshirya komi da komi a nan duniyan, kuma yana rarrabe ayoyi domin ku samu yaƙinin saduwa da Ubangijinku. Shine kuma wanda ya shimfiɗi ƙasa, wa huwa allazi maddal ard, wanda ya shimfiɗi ƙasan nan. Ka fara daga nan ka je duk inda zaka iya har zuwa bangon duniya, ƙasan zaka same ta a shimfiɗe ne. Shi ya shimfiɗa wannan ƙasar. Wa huwa allazi madda al-arda, kamar yadda ya zo a Suratul Ghashiya, me yake cewa? Wa huwa allazi madda al-arda, wa huwa allazi madda al-arda. Duk Allah ya aje su domin su tabbatar da ƙasan nan ne. Anan Allah ya ce waja'ala fiha rawasiya, ya sanya a cikinta duwar watsu. Na'am. Yughshi al-layla an-nahar.
وأنهارا.
Wa anharan, sa'annan wanda za su iya tunani da su, domin ba kowane mutum bane zai iya amfani da kwakwalwan da Allah ya basa ba, domin Allah ya faɗa lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha. Ba wai kowa wanda an ɗaura mishi nama a nan akwai ɗan huji, ido a nan akwai baƙi da fari a cikinta, ko kuma zuciya a nan zai iya duba ya fahimta da ita. A'a, sai wanda Allah ya nufe shi da shari'a zai iya amfani da wa'annan gaɓoɓin da Allah ya bashi nan ya fahimci ayoyin.
في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Har yanzu dai akan ikon Ubangiji tabaraka wa ta'ala, shi Allah nan da ya shimfiɗa wannan ƙasar nan da faɗinta, ya sanya ƙoramu a cikinta ko kuma koguna, da kuma ya aje duwar watsu a cikinta, ya sanya a cikin ƙasar nan wasu sashe ne, wa fil ardi qita'un mutajawirat, wato wani sashe ne ko wasu ɓangare ne a cikin ƙasa wanda suna makwabtaka da juna. Ƙasa ce wannan ma ƙasa ce, wannan ƙasa ce, ko ba haka ba? Amma wannan ƙasan Allah ya sanya tana da amfani, in an shuka abu a cikinta zai tsira kuma za a amfana da shi. Ga ta nan kuma ƙasa a nan Allah ya yi ta, ba ta iya, ba za a iya shukan komai, ga ta nan ɗaki ta zama taɓo, ba abin da za a iya shuka a cikinta. Wa ya sanya wannan? Allah ne. Wa fil ardi qit'un mutajawirat, suna kusa, wa zar'in, wasu kuma wa a cikin yanki a cikin ƙasa kuma gonaki ne wanda za a iya shuka hatsi ne, dawa ne, albasa ne, dankali ne, duk abin da za a shuka ana shuka a cikinta. Wato a nan hikimar Allah, duk ƙasan guda ɗaya ce, Kuma tashi ce, kuma shi ne ya halicce ta. Wanda zaka shuka a nan, idan ka ɗauka ka shuka a nan, ba zai tsira ba, domin shi bai yi wannan wurin na shukan abu iri kaza ba. Kowane wuri yankin nan an Allah ya halicce shi don yin abu musamman. Ka duba yanzu a ƙasashen su, ka ɗauki abubuwan da ake shukawa a can ƙasashen yamma ko alaihi salatu wassalam, hujjoji ne da zai kafa wa kafiran nan don su yi imani kuma su san Allah shine wanda Ubangiji kaɗai wanda ya cancanta a bauta mishi. Na wa fil ardi qita'un mutajawiratun wa jannatun min a'nabin wa zar'in, da gonaki, sai ya ce wa nakhilin, da kuma dabino, bishiyan dabino, sinwan, wato masu goyon juna ko kuma tagwaye. Zaka ga bushiya ta tashi, sinwan ɗin wato bushiya wanda ta tashi daga ƙasa, sai wani kuma daga ƙasanta zai fita, kamar za a gansu guda biyu ko uku. Akwai ko a cikin bushiyan nakhil, bushiyan dabino, bushiya ɗaya ce za ta cire wani daban. In an karya wannan an saka shi ma zai sake tsira ya zama bushiya. Ya shi ne sinwan ɗin. Wa ghairu sinwan, wanda kuma ita guda ɗaya kawai bishiyar dabino za ta fita, za ta tafi. Da yake mafi yawan mu a nan ba a shuka dabino a ƙasashen mu a nan, amma a Najeriya nan kaman a can Jigawa, an ce Jigawa, da iyakan Niger. To kaga Jigawa da iyakan Niger, to in an je wajen za a gani bishiyoyin dabino, ɗaya za ta tashi ɗaya ne doguwa haka, akwai kuma wanda za ta tashi ɗaya amma ta ƙasa za ta tashi guda biyu ko uku za ta tashi. Allah shine nan sinwan, shine wanda tagwaye wannan, me ake ce musu, tagwaye ne ko tagwaye ne za su tashi tagwaye yan juna biyu ko yan biyu, ɗayan kuma za ta tashi guda ɗaya. Shine Allah ya ce a cikin ƙasan shine mai yin wannan sinwanun wa ghairu sinwan. Na'am, wannan duk maganan da bayanin da Allah ya faɗa, ya ce tusqa bima'in wahidin, da bishiyar mai tashi biyu da ɗaya, da inabin da dabino haka, da duk wani abu, dankali, a tarugu, tattasai, duk abin da ka sani a nan, yalo ne, gauta ne, duk abu, ya ce duk ana shayar da su da ruwa iri ɗaya ne. Babu wanda za a shayar da itace ruwanta a nemi wani sinadari ko wani abu a zuba kafin nan bishiyar nan ta tashi, ko akwai ɗaya? To wannan Allahn da ya yi wannan shine wanda ya saukar maka da Alkur'ani ya Rasulullah sallallahu. Inna fi zalika laayatin liqaumin yaqilun. Haƙiƙa da akwai a cikin wannan, lalle a cikin wannan ayoyi ne ga wanda suka hankalta ko za su hankalta, wanda za su lura da ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Gaskiya Ubangiji tabaraka wa ta'ala dai Allah ya ba mu imani, Allah ya azurta mu idanuwa da zukata da kunnuwa wanda suna hankaltan ayoyin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shiga baki ɗaya. Abinda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun.